Sunana Hamdiya Sidi Sharif. A kan maganan da ake ta 'yan sandan Zamfara, yanzu alhamdulillah ina hannunsu, kuma jikina na ƙara samun sauƙi. Na samu sauƙi sosai fiye da yadda aka kawo ni, tun yanzu gashi ina iya magana, ina iya tsayuwa, kuma na san su waye suke tare da ni. Alhamdulillah, sun bani kula, sun kai ni asibiti shekaran jiya, kuma sun kai ni jiya. Yau ma an kira likita har wurin da nake ya zo ya duba ni.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Hamdiya Sidi Sharif. A kan maganan da ake ta 'yan sandan Zamfara, yanzu alhamdulillah ina hannunsu, kuma jikina na ƙara samun sauƙi. Na samu sauƙi sosai fiye da yadda aka kawo ni, tun yanzu gashi ina iya magana, ina iya tsayuwa, kuma na san su waye suke tare da ni. Alhamdulillah, sun bani kula, sun kai ni asibiti shekaran jiya, kuma sun kai ni jiya. Yau ma an kira likita har wurin da nake ya zo ya duba ni. A maganan sun sani a cell kuma ba gaskiya ba ne. Ban kwana a cell ba, kuma asali ma tare da mafi yawan jami'an su tare muka kwana tare da su. Ina ɗaki kwance, su kuma suna waje. Alhamdulillah, alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya. Allah ya tsare ni, ya tsare ku, ya tsare abin da zai faru a gaba.
Amma mutane sun ta yawo da bayanai cewa Bakura tana cikin wani mawuyacin hali, me za ki ce?
Gaskiya kam, Bakura dai gaskiya bani da lafiya ƙwarai kuma, saboda Bakura ma an kira su ne sun zo sun tafi da ni. Ba asalin ƙauyen Bakura aka tsince ni ba, wani ƙauye ne, ba zan iya tuna sunan shi ba, ƙaramin gari ne sosai. Mai garin garin shi ya danƙa ni a jami'an tsaron Bakura. To gaskiya ko da na je Bakura bani da lafiya sosai, bani da lafiya, amma kuma yanzu alhamdulillah.
Amma jami'an 'yan sanda na Bakura sun baki kulawa da ta dace?
Kai, sosai ma kuwa. Lallai kam, kamar uba da ɗa ko me ake cewa. Alhamdulillah.
Wannan ƙauyen da kin ce 'yan sanda suka zo suka ɗauke ki, me ya faru, me ya kai ki wannan ƙauyen?
Assalamu alaikum.
Ƙarshe to mutane za su zo su ji ko ke 'yar wace asalin 'yar wace jiha ce kuma?
Haifaffiyar jihar Sokoto State. An haifi babana a Wurno, an haifi babana a kakana a Kwasare, kuma ni an haife ni a Wurno. Cikakkiyar 'yan Najeriya ce ni.
A hannun wa kike yanzu?
Yanzu jami'an tsaro sun damƙa ni a hannun sistan mamana, Momi Zainab Fiyalis da ke garin Abuja. Sistanta ne wannan, an damƙa ni a hannunta, kuma insha Allah zan je wurinta yanzu.
Akwai bayanai wanda suke ba na gaskiya ba da yawa a cikin social media wanda suke ake ta yaɗawa cewa 'yan sandan Zamfara sun yi detaining, sun tsare ta, kuma muna ƙoƙari mu kai ta wurin 'yan sandan Sokoto. To wannan duk ba gaskiya ba ne. Da aka same ta a Bakura, lokacin da ta ce ta ƙwato daga hannun ɓarayi ko 'yan fashin daji da suka ta ce sun kama ta, to DPO ya kawo ta nan CID domin a yi proper investigation na issue na kidnapping ɗin, which we are on it now. To amma because of her, saboda condition ɗinta, aka kai ta wurin likita, likita ya duba ta har sai da ta samu sauƙi. Yanzu kuma za mu danƙa ta wurin 'yan uwanta. Wannan shine gaskiyar lamarin da ya faru. Ba maganar wai an tsare ta ko za a danƙa ta wurin 'yan sanda Sokoto. Wannan duk ba gaskiya ba ne, gaskiya.
Ranka ya daɗe, wani kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman garin Gusau, cewa su dinga watsi da labaran da 'yan social media suke watsawa? Wani kira gare ka al'ummar jihar Zamfara?
Wallahi mutane su tantance wuraren da za su dinga samun labaransu, domin ba kowane wurin labarai ba ne yake na gaskiya. Akwai sanannun wurare na labarai wanda ya kamata mutane su saurara su samu information a kai. Unfortunately kuma wasu a cikin su ma, cikin waɗannan wuraren, za ka ga ba sa tambayar hukumomin 'yan sanda domin su ji side ɗinmu, su ji ɓangaren mu na labarin. Sai su je su dinga yaɗa labarin da yake baya da tabbas. Amma wannan shine tabbacin abin da ya faru gaskiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.